Duk wanda ya zaɓi Ahmad Bola Tinubu to ba zai shiga aljanna ba.
A kamar ya?
To ai ba za ka shiga, to ka goyi bayan a ci gaba da kashe mutane, a ci gaba da yi wa mata fyaɗe.
Amma wannan hukuncin da ka yanke, anya bai tsauri ba?
Ba wani tsauri. Duk mutumin da i goyi bayan a ci gaba da yaɗa ɓarna, to ba zai samu rahama ba. Zaɓi Ahmad Bola Tinubu da jam'iyyar APC yaɗa ɓarna ne da fasadi a ban ƙasa, don haka aljanna ta yi wa mutum nisa. A ci gaba da kwashe kuɗin mutane. Yanzu gashi nan ɗan majalisa ne guda i fito ina magana an kwashe al'umma kuɗin su tiriliyan a bankin ƙasa, kowa yana ji gashi nan. Shi yasa kaga duk al'umma sun talauce, kowa bara, kowa
Yau shekara 4 da yin bidiyon nan. A lokacin muna tsaka muna fafata siyasa tsakaninmu da 'yan jam'iyyar APC a Kano da ma Arewa gaba ɗaya. Mu muna jam'iyyar adawa a wannan lokacin. Yau shekara 4 da yin bidiyon nan, amma aka je aka ɗauko shi ake ta yaɗa shi. Ina so in gaya duk wanda i karo da wannan bidiyon, ni Alhaji Anas Abba Dala, tsohon bidiyo ne aka ɗauko aka yayyanke aka sa. Amma ina gaya, ina yin wannan bayani, gaskiyar lamari bidiyon nan yau shekararsa 4 cir da yi, daga ranar da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Kawu Sumaila suka koma jam'iyyar APC, na bisu jam'iyyar APC. Ni ba dan ADC ba ne, ba na ADC, ni dan jam'iyyar APC ne. Ina tare da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, ina tare da distinguished Sanata Kawu Sumaila, su kuma suna tare da mai girma shugaban ƙasa President Ahmad Bola Tinubu. Don haka ni ɗan jam'iyyar APC ne, ina tare da Ahmad Bola Tinubu dubu bisa dubu, domin na yadda na yi imani wa'annan al'ummar ina kyautata musu zato, da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Kawu Sumaila, ina kyautata musu zaton cewa dukkanin wani abu da za su yi, to cikin yadda Allah zai zama al'ummar jihar Kano alkhairi da al'ummar arewacin Najeriya da Najeriya gaba ɗaya. Don haka ni ɗan jam'iyyar APC ne, ba ɗan jam'iyyar ADC ba ne, kuma ina tare da mai girma gwamna, ina tare da distinguished Sanata Kawu Sumaila, kuma ina tare da Ahmad Bola Tinubu. Ina ci kuma gaba da zan ci gaba da yi musu addu'a, nauyin da al'umma suka ɗora musu, Allah ya daɗa ba su ikon sauke nauyin da al'umma suka ɗora musu. Sannan ina so in kira dukkanin wani mutum wanda ya kalli wannan bidiyon ya duba ya ga ranar da aka yi bidiyon, yau shekararsa 4. Wannan bidiyo da nake yin bayani, muna fafata siyasa da 'yan uwanmu 'yan siyasa na APC a nan jihar Kano da ma ƙasa gaba ɗaya. Don haka Bahaushe ice bawa da bakinsa wahalar siyuwa gare shi. Ni Alhaji Anas Abba Dala ina tabbatarwa da duniya, duk wanda iga bidiyo na, bayanin da nake yi akan Ahmad Bola Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, tsohon bidiyo ne, ba bidiyo bane wanda aka yi shi yanzu, tsohon bidiyo ne na da. Ina tare da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, ina tare da distinguished Sanata Kawu Sumaila, ina tare da distinguished Sanata Barau Jibrin da sauran dukkanin 'ya'yan jam'iyyar APC a jihar Kano. Ni dan jam'iyyar APC ne, ni ba dan ADC ba ne. Wayannan 'yan adawa ne suka ɗauko suke yaɗa, kuma duk wanda yake yaɗa wannan abun ya yaɗa banza, domin gani da raina da lafiyata ina ƙaryata abun, ina shaida wa duniya cewar abu ne ba na yanzu ba, abu ne na shekara 4, tsohon bidiyo ne. Ana yi wa gwamna haka, a yi wa shugaban ƙasa haka, a yi wa malamai, a yi wa sarakuna, a yi wa gama garin mutane, ballantana mu 'yan siyasa, a yi wa ma malamai, ballantana mu 'yan siyasa. Kuma especially ni, an sha yi min a ɗauko tsohon bayani na da ne akan mataimakin shugaban ƙasa ko akan wani ɗan siyasa, a ɗauko a zo a dinga sawa. Don haka wannan bidiyo da ike yawo, ni Alhaji Anas Abba Dala ina shaida wa duniya da dukkanin al'umma Najeriya, tsohon bidiyo ne. Ina goyon bayan Ahmad Bola Tinubu, ina tare da Injiniya Abba Kabiru Yusuf, ina tare da distinguished Sanata Kawu Sumaila. Wannan ita ce matsayata. Tsohon bidiyo ne, shekararsa 4 cir. Tsohon bidiyo ne, shekararsa 4 cir, ba bidiyo bane na yanzu. Ina yin addu'a akan Allah ya maimaita mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf kujerarsa i shekara 8 cikin amincin Allah. Allah ya maimaita distinguished Sanata Kawu Sumaila kujerarsa ya gama ta cikin aminci, shekara 8 cikin amincin Allah. Allah ya maimaita Sanata Barau kujerarsa ya yi su yi mulkin su cikin amincin Allah. Alƙawarruka da suka ɗauka wa al'umma suke sauke nauyin a yanzu, Allah ya ba su ikon ƙara taimakawa al'umma da sauke.